Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin Idan masu sauraro za su tuna, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji yadda Sajida, wacce ta kasance mai ɗagawa, ta kama da nuna isa tare da wulaƙanta talakawa, ta kira Abu wacce ta kasance mai aikinsu, ta ci mata mutunci, ta nuna mata cewa ita ba ta da galihu kuma ƙasƙantacciya take a idanta, inda ta yi mata cin kashin da kokari ba zai iya shinshinawa ba. Daga baya muka ji ita Sajida ta figi motarta, ta kuma shiga jami'ar da take karatu, ta ci wa wani malamin mutunci, ta kuma keta shi a idan jama'a a kuma gaban ɗalibansa. Bayan haka ne ma wata aminiyarta ta zo ta bata shawara akan ta daina wulaƙanta ɗan adam, inda ita Sajida ta yi kunnen uwar shegu, ta yi mata rashin mutunci, daga baya ma ta bule ta da ƙura. A gefe guda kuma Abu ce mai aikin su Sajida ta koma gidansu, inda ta tarar da mahaifiyarta tana ta hura wuta yayin da hayaƙi ya cika gidan. Mahaifiyarsu kuma sai zub da hawaye take a sanadiyar wannan hayaƙi da ya baɗe ta na ice. Sannan a hankali hawaye ya soma gangarowa daga idan Abu, inda a zuciyarta ta raya cewa ba za ta taɓa auren talaka ba, za ta duba yiwuwar ta auri mai kuɗi don kawai ta tallafa 'yan uwanta da ma mahaifiyarta habibiyarta a bar ƙaunarta. Ba ta san magana ta fito fili ba, inda a nan muka ji mahaifiyarta ta ba ta shawara akan cewa ta roƙi Allah zaɓin alkhairi ba zaɓin son zuciya ba ko zaɓin kuɗi waɗanda ba su ne kaɗai alkhairi ba. Tafiya ta yi nisa, to daga nan ne muka ji bayan ta ida aikinta, ta ce za ta koma gidan aikinta da ya kasance na su Sajida, inda mahaifiyarta ta yi mata fatan alkhairi. Zuwanta ke da wuya ta haɗu da wani saurayi, nan ma ya mata rashin mutunci ya kuma ƙasƙanta ta a matsayin 'yar adam da Allah ya karrama. Inda daga bisani ya umarci Abu da ta je ta kirawo masa Sajida. Juyawa take da wuya suka yi ido huɗu da Sajida, yayin da ita kuma Sajida ta zaci cewa yayanta ne, inda ta juyo gare shi ta ci masa mutunci duba ga yanayin ƙudurin da ya zo da shi na son Sajida ta amince su fara soyayya har ta kai su ga batun aure. Nan fa ta nuna ƙin amincewarta, inda ma ta ɗauke shi tamkar wani almajiri maragata. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Tana gama wannan maganar ta juya ta shige gida tana wata irin tafiya da rangaji tamkar iska tana kaɗa itaciya. Jiyai ta kuma narkewa a cikin zuciyarsa, ya buga ƙafarsa tare da cewa, wallahi Sajida, sai na aure ki in dai kuɗi suna aiki. Zan da miki a wani yanayi wanda za ki kasa shaida ni, in nuna miki tasirin dukiyar da kullum nake tunƙaho muna da ita, dole ki gane kurranki. Shi ma yana gama wannan ihun bayan hari ya shiga motarsa ya kama hanya ya fita daga gida, yana tunanin ta yadda zai bullo wa Sajidar, domin duk ta inda ya ayyana sai ya ga tafi ƙarfinsa. Yau ma kamar kullum Sajida ta shiga cikin makaranta da gudu kuma ta ware sautin kiɗa tamkar jikar dujal, ko ita kanta kiɗan har kashe mata dodon kunne ya kusa yi, amma hakan bai sa ta damu ba, don dole ne ta nuna musu ta fi su iko, ta fi su gata, sai dai a yi haƙuri da ita. Inda aka tanada don ajiye motoci ta nufa, nan ta je ta faka. Ta kusa minti 2 kafin ta fito daga ciki tana sanye da doguwar riga da farin voile, ta sha irin ɗinkin nan na duwatsu, wato ɗinkin Dubai, hannunta cike yake da zoben gwal da na azurfa. Ta kuma tufke gashin kanta ta ɗaura ɗankwali ba ta da ta yafa mayafi ba, ta taho tana taku ɗaiɗai tamkar wata sarauniya. Ahmadu da tun da ya tsaya yayi wa motar ƙuri ya saukar da numfashi. Kana ya ce wa abokinsa da suke zaune tare da shi, ya ce, Sani, ni fa yau wallahi na gaji, sai na je na taya, duk da na san za ta kula ni.
Saboda kai ubanta ne kai?
Sani ya faɗa haka ya harare shi. Ni ba ubanta ba ne ba, amma kai ma ka san yadda 'yan mata suke burin in kula su, musamman ma a cikin makarantar nan. Kaga ita kanta ai ka san cewa dole tilas sai ta kamu, in har bata kula ni domin Allah ba, ta kula ni domin kyawun fuskata ko kyawun kayan da na saka ko kuma kyawun babbar motar da na hau. Sani ne yayi wata dariya ya ce,
Da kyau mutumina, shi yasa kake burge ni, kuma ni kaina a yanzu na san dole ta kula ka, ko don wannan kayan da babban motar taka, don haka maza fasa kafin ta shige.
Haka Ahmad ya miƙe sake gyara rigarsa ya taka yana rangaji ya isa inda take, da sauri ya sha gabanta. Hakan ya sa Sajida saurin tsayawa turus tare da kallonsa cikin yamutsa fuska, tare da cire wawa keken gilashin da ke manna a fuskarta, ta ƙare masa kallo daga sama har ƙasa. Ganin haka ya sa Ahmad ya kuma gyara tsayuwarsa, kana ya ce, "Good baby." Sajida ta sake haɗa rai ta ce, "Haba malam, kai baka ci kunyar ka zo ka sha gabana ba? Kana wani haki?" Murmushin yaƙe yayi, kana ya ce, "Da Allah ki haƙuri babe, ina da abin da zan ce miki, shi yasa nake so ki saurare ni ki fahimce ni." Sajida ta mayar da gilashin ta ta ce, "Da Allah kai haƙuri, na gane abin da kake son gaya mani, sai dai lokaci ya ƙure maka, don tun jiya da yamma aka wanke min iya takalman da zan iya amfani da su yau. Sai dai gobe in har baka makara ba, sai ka zo ka wanke min, ka gane ko? Idan kuma mota ta zaka wanke ga ta can, zaka iya zuwa." Tana gama wannan maganar ta gifta shi, yana ji yana gani ta shige ta bar shi a nan tsaye yana ta haɗa gumi. Sani da ke gefe tare da wasu 'yan mata suka ƙyalƙyale da dariya suna cewa Allah ya ƙara, don duk abin da mutum yake yi in an yi masa baya jin ciwo. Haka ne mai sauraro?
Oho.
Ita kuwa ajinsu ta shiga tana faman yanga. Bayan ta zauna an raba kowa takardarsa domin soma jarabawa, ita ma ta iske tata a bisa desk ɗinta take zaune. Ta jima tana juya takardan kafin ta ja wani dogon tsaki ta ajiye takardar ta miƙe ta yo hanyar fita. Malamin su ne ya mata tsawa da cewa,
Ke, ina zaki?
Wani irin kallo ta jefe shi da shi, kana ta ce, "Malam na ga ba zan iya ba, shi yasa ba zan wahalar da kaina ba. Akan abin da ya fi komai sauƙi samu a wajena, kaga ashe bai kamata na ba kaina wuya ba." Malamin ne ya yi murmushi kana ya magantu.
Tabbas ke wuya ce, banda haka ya zaki dinga tunani mara ma'ana? Kin san fa babu wanda yake so ya samu carry over, amma kike cewa wai ba za ki iya ba? Ai ya kamata ki dan kokarta ko? Kin san shi jarabawa sa'a ce, ba wai ƙoƙarinka ba.
Sajida ce ta yi murmushin jin daɗi da jin kalaman malamin nan wanda a ganinta za a dace idan ta je gare shi.
A zahiri kuma murmushi ta yi ta ce, "Kar ka damu malam, ko me nake so a duniya in dai ina son in same shi, bana wahala wajen samun sa, bale kuma wannan da yafi komai sauƙi sauƙin samu a wajena." Bata tsaya ta kuma sauraron abin da zai ce ba, ta fice ta bar shi a tsaye. Babu shiri ya haɗiye maganar da yake son faɗa, ya juya ya ci gaba da yin abin da yake yi. Bayan an fito daga ɗakin jarabawa, Safiya ta tafi wajen Sajida da take zaune, ita ma ta zauna ba tare da mata kalle ta ba ta ce, "Gaskiya Sajida kina bani mamaki. Kin san fa wannan jarabawa jarabawa ce ta ƙarshe. Me yasa wai ke girman kai wajen yin ta bayan kin da Allah malama dakata, dakata da Allah kin ji? Ni ba na son kina zuwa kina min haushi sai ka ce karya. Ina so ki je ki zira ido da ke da duk wasu ɗalibai da suke ganin beke na. Tabbas in ban zo na ɗaya ba babu wanda zai zo. In dai kuɗi suna magani za su yi min, don haka tashi ki bani waje." Safiya ce ta yi murmushi kana ta ce, "Ina so ki sani Sajida, ki sakarya ce, don kuɗi aikin banza ne. In har sun siya maka jarabawa, kina ganin za su taimake ki wajen sanin abin da jarabawa ta kunsa? Sai dai kawai ki karɓi kwali, ki riƙe a matsayin kin fito da sakamako mai kyau. Amma ni da ke mun san kanki babu komai banda daƙiƙanci da girman kai da izza. Da haka daga yau ina so in gaya miki, in har kika ga na kuma zuwa inda kike, ki mutsutsuke ni da mota, dan ni kaina na gaji da kamar kare da yake min, tunda na ga baki san darajar mutane ba." Tana gama wannan maganar ta miƙe ta fita daga wajen ta bar ta anan. Sajida ta wani irin murmushi na isa ta tashi ta nufi ofis ɗin malam. Ta yi matuƙar sa'a da ta iska shi kaɗai ba ta da ta yi sallama ba. Ta banka ƙofar ta shiga, ya ɗago ya dube ta cikin sakin fuska tare da cewa, "Bismillah." Ya nuna mata kujerar da ke gaban shi. Ta ɗan ɓata rai sannan ta ja kujerar ta zauna ba tare ta cire wawa keken gilashin da yake manna a idanta ba. To dai da glass ɗin ta kalli malamin ido cikin ido kafin ta ɗauke kanta cikin isa. Malam, dama zuwa ne mu yi wani gajeren agreement, wato ƴar ƙaramar yarjejeniya akan wata gajeriyar matsala, duk da dai na san ba za ka ƙi amincewa ba, ko ma ka ƙi amincewa da akwai waɗanda za su amince su yi min aikin da nake so. Kai kuma kana ci kana ganin rabo fa zai iya shige ka. Malamin ne ɗan ɗaura fuska da cewa, "Kin ga yarinya, idan za ki ritsiki karatu, ki ritsiki karatu, kin ji? Dan kin san ba zan taɓa amincewa da wannan yarjejeniyar taki ba." Mai sauraro, shi fa ala dole wai so yake ya latsa ta ya ji ko da ƙarfi. Ɗorawa yayi da cewa, "Kin ga kuɗi fa ba za su canza min ra'ayina ba." Miƙewa Sajida ta yi tare da mayar da wannan makakken gilashin nata, ta kuma ɗaure fuska cikin yanayi na rashin damuwa ta ce, "Haƙiƙa kana so kai wa kanka mugunta, bayan ya zama wajibi ka amince da buƙatata, domin dole ne ka iya amincewa da muradin zuciyata." Sai ta zuge jaka ta ɗauko rafa biyu na 'yan dubu-dubu ta ce, "Kaga waɗannan takardun? Babu irin yaran da ba sa ji, sannan sukan juya koma waye matuƙar ba shi da shi. Da haka ka yi biyayya ka samu kuɗi, don ba abubuwan da ake wasa da su bane ba, ko a yi musu wai wani jan aji. Da Allah karɓi, karɓi." Sai ta ɗan yi shiru kafin daga bisani ta ɗauki jakarta ta rataya, sannan ta watsa masa wasu kuɗaɗen, ta juya ta yi hanyar fita daga ofis ɗin, ta tsaya ba tare da ta juyo ba, cikin kakkaushiyar murya ta ce, "Ina so dole tilas in ban yi na ɗaya ba, to ba zan taɓa zuwa na biyu ba, in kuwa an samu akasi na yi na biyun nan, ban amince ne na uku ba. Wannan shine buƙatar da ta kani wajenka." Tana gama wannan magana ta yi fice wata, yayin da shi kuwa ya kafa wa waɗannan maƙudan kuɗi na mujiya yana kallo. Lallai kuwa masu kuɗin rana. To bayan ta fita kai tsaye gida ta nufa, wani irin mahaukacin gudu take wanda mai sauraron Salba za ka yi mamaki matuƙa in ka lura cewa wace ce take tuƙin wannan mota ta miliyoyin kuɗi. Wani irin kiɗa ne yake tashi a cikin motar tamkar zai tarwatsa motar. Su kuwa samarin layin masu ji da kansu kuma 'ya'yan gata irin ta sai binta suke da ido kawai da kuma kallon baƙin ciki, domin duk isarka duk iya wankanka baka isa ta yi maka ko da kallon tsiya ba, balle ka sanya ranka za ta yi maka na arziki. Haka ta ratso har ta iso makakken gate ɗin da yake lallaɓe da ilahirin gidan. Hon ɗaya ta buga. Duka susu ukun suka taso suka yaye mata murfin, sannan suka jero mata da barka lale marhaban da zuwa. Abin mamaki, babu wanda ya ishe ta ko da kallo ne balle har ya amsa.
Bayan ta yi fakin a inda aka tanada domin ajiye motoci, ta fito tana tafiyar rangaji takwal-takwal tamkar wata agwagwa zuwa falon ummanta, inda ta cusa kai ba tare ta yi sallama ba. Mahaifiyarta ce, wato mom, ta ɗago ta kalle ta cikin sakin fuska, kana ta ce, "A'a, baby, baby, baby na, barka da dawowa." Sajida ce ta je ta kwanta a doguwar kujera ta ce, "Yauwa mom, to mom, ya kike da karnukan da kullum suke damun ki da haushi?" Sai ta ɗan ɓata fuska ta ce, "Ke dai bari Sajida, wallahi sai neman tsari nake da su kawai. Amma ke ma kin san ba za su taɓa bari na in huta ba waɗannan karnukan, wallahi sai a hankali. Sai na sa an fatattaken min su wallahi." "To mom, Allah ya kyauta." Sajida ta ce, sai ta yi shiru tana danna wayarta. Mom kuwa ta saukar da numfashi ta ce, "Ni kuwa Sajida, ina so in miki wata tambaya." "Kai mom, dan Allah, ni yanzu zaki fara takura mini kwana biyu ko? Ha ba momi, wallahi zaki sa yanzu in kasa yin kiba. Don wallahi na san yanzu zaki fara min zancen abin da bana so. Momi, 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 ni wallahi bana so." Haka mom ta dafa ta ta ce, "Haba baby, ni fa yanzu a rayuwa zan so ki samu ci gaba, don duk yarinyar da ta yi aure ta samu wani ci gaba kuma ta samu wata daraja wacce a yanzu ba ki da ita." "Kai dan Allah momi, momi, yanzu dan Allah momi zaki dinga min wannan maganar bayan kin san duk duniya babu abin da kuɗi baya siya, mutunci, daraja, kima, kwarjini, duk kuɗi suna siya. Da haka mom, dan Allah ki daina wannan tunanin, domin in har lokaci yayi zan yi aure, amma kin san dole sai na auri wanda duniya take damawa da shi, wanda shi da mahaifinsa suka zama masu abin hannu. Kuma ni mom ba zan taɓa auren wanda bai kai mahaifina kuɗi ba. Sai na samu wanda ya fi mahaifina kuɗi. Da haka nake so ki taya ni da addu'a, insha Allah zan samu abin da nake so. Da ki san me yasa bana son na auri talaka? To ban ga uban da na ƙasa ya samu ba, ballantana ma ya bawa na sama. Haba, ni wallahi mom bana so." Daga haka mahaifiyarta ta karyar da kai ta ce, "To babu damuwa baby, kuma haka shine daidai, kowace ƙwarya da abokin burminta. Da haka maza ki je ki shirya, yau muna da baƙi ƙarfe 5, daidai lokacin shirin gaman jini." Yarinya ta ɗan taɓa baki sannan ta tashi ta nufi ɓangarenta, inda ta iske Abu tana faman goge-gogen tiles ɗin da ke veranda. Abu kuwa tana ganinta ta miƙe tana cewa, "An ta sanda zuwa." Tsaki Sajida ta yi maimakon ta amsa mata, ta yi shigewarta kuma. Abu kuma ta ci gaba da yin abin da take yi a ranta tana mamakin yadda Sajida ta ɗauki duniya da zafi haka, duk da tun kafin ta zo duniya an yi waɗanda suka fita wulaƙanta mutane, amma babu wanda aka taɓa ɗunawa aka ce ya yi nasara, balle ita ma ta sanya ran wata rana za ta yi nasarar wannan girman kan nata da izza da ji da kai da tunƙaho da nuna ita wata ce. Haka Abu mai aiki ta sake ajiye numfashi ta ci gaba da aikinta. Ni ɗan mutan Hotora Salbas na ce Allah subhanahu wata'ala ya karrama bani Adama, duk wanda ya wulaƙanta kuma ya tozarta ɗan Adam to haƙiƙa ya taɓe, taɓewa ta har abada, muddin bai tuba ba kuma yayi nadama akan abin da ya aikata. Ɗan Adam ba abin watsarwa bane ba, wanda ka wulaƙanta a yau gobe zai iya kasancewa shi zai taimake ka a rayuwar nan. Don haka mu taimaki mutane, mu rungumi mutane, mu daina kyamar su. Mutum bawan Allah ne kuma Allah ya san da shi. Wata rana sai labari, me labarin ma ba za a same shi ba. Fatan dai za mu gyara tsakaninmu da mahaliccinmu. Allah ka samu dace, Allahumma amin. Yanzu aka fara. Ƙarfe 5 tuni baƙin sun iso, ita kuwa gogar taku tana ɗakin ta a kwance suna ta hira a waya ita da wata ƙawarta Aliya, wacce ita ma 'yar masu faɗa a jini, shi ya sanya Sajida yin ƙawance da ita. Sallamar da aka yi ne ya sa ta wani dogon tsaki tare da kashe wayar, taiwa wacce aka aiko wani irin kallo ta ce, "Matsiyaciya, ni sa'ar wasan ki ce da zaki shigo min ɗaki? Zo in ji dalilin da yasa kika shigo min ɗaki, bayan kuma kin san nan ba gidanku bane ba." Wayo Allah na rayuwa! Abu da ke tsaye a bakin ƙofa jikinta yana ta rawa don tsabar azabar tsoro. Ba cewa nake zo ba, ina miki magana kina min wani ƙuri da idanuwa sai ka ce mujiya. Haka Abu ta taka jikinta a sanyaye ta zo gaban gado ta durƙusa jikinta yana taɓari.
Ba ta yi aune ba ta ji an saukar mata da wani gigitaccen mari a kuncinta duka biyan tatatau. Ai kuwa nan da nan ta yi saurin dafewa cikin tsananin takaici ta kalle ta, hawaye suna zubowa daga cikin idanuwanta. Sajida ta miƙe tare da cewa cikin ɗaga murya, "Ko za ki rama ne? Mare ni in za ki rama." To masu sauraro, domin samun wasu jerin gwanan littattafan ku taɓa wannan lambar 09128282854. Ku dai ku haɗu da ni. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 09128282854, wata kamde 09128282854. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.